So tari wani lokacin mukan saka software a cikin kwamfutar mu, amma kuma saboda antivirus baya bari, yakan cinye muna asalin software ɗinmu. To a yau ɗalibi, zan nuna maka yadda za ka yi wata dabara. Amma abin da nake so ka sani ɗalibi, kwamfuta da duk wacce kake so ka yi harkar flashing da ita, bai kamata a ce kana saka mata antivirus ba kamar su Smadav. Bari in nuna ma wani abu gani abin da nake yanzu. Misali, idan na komo a nan Google, sai na rubuta, saboda na san cikin irin haka ɗin, type of antivirus softwares, type of antivirus softwares. To na ce kaman kaloli kaloli na software na antivirus. To bari in zo in duba in gani, kaman akwai mutanen da sukan yi amfani da different types of softwares wanda sukan yi amfani da shi wajen saka ma kwamfuta domin su yi scanning ɗin kwamfuta. Amma ka sani ɗalibi, idan har kana harka flashing, saka antivirus ba naka bane. Hasali Windows 10 ko kuma Windows 11 ta kawo muna wani sauƙi wanda ma'ana wanda muke kira da Windows Defender. Yanzu misali, idan na komo nan na taɓa, idan ka duba wannan alama ta logo kamar wanda an ne ɗin nan, inda an sa Windows Security kamar haka, muna da antivirus a nan, wanda inda an sa virus and threat protection, ka gan shi. To ka ga wannan wurin, duk wani antivirus mai ƙarfi wanda Windows take zuwa da shi yana wannan wurin, wanda a yau zan nuna ma sirrin wanda ƙwararru suke ɓoyewa, wanda ba za ka gan shi a ko ina a wani platform ba, amma a yau zan nuna ma. Ka gana inda an rubuta virus and threat protection setting, an ce no action needed. Idan ka zo ka danna manage setting kamar haka, wannan na farkon shine mugu wanda an rubuta real time protection. Da ƙasan shi sai aka yi wani ɗan gajeren bayani wanda an ce locate and stop malware from installing or running on your device, and you can turn off this setting for a short time before it turn back on automatically. So wannan wurin ne da kake gani yana ne a duk lokacin da zaka shigo da wani abu. Bari in yi shi da Hausa domin ɗalibi ya fuskanci abin da nake nihi. Misali, gida ne gare ka kuma kana da mai gadi, sannan kuma a gidan nan ana so a shigo da kayan sata ko kuma a shigo da mugayen kaya. To a yayin da za a shigo da su, sai a ce ma mai gadi ya hita daga ɗakin nan ya je cikin gari. Ko da yake ta cikin gari, a ce kuma ya bar gate a buɗe, sai a shigo da kayan. Bayan an shigo da kayan, da sahiya sai a ce mai gadi ya zo. Kaga mai gadi bai gane abin da aka yi, amma duk lokacin da mai gadi ya gane cewa akwai kayan sata, zai kuwata ya ce, "Eh, akwai kayan sata, kaza kaza kaza." To amfanin wannan wajen kenan, real time protection. Shi yasa wannan wurin yake gaya mana cewa locate and stop malware from installing or running on your device, and you can turn up this setting for a short time before it turn back on your or before it turn back on automatically. So yana nan dai, duk lokacin da wannan ka zo ka kashe shi a haka, to mai gadin nan ka riga ka kore shi. Yanzu za ka iya shigowa da duk wata software, ko da mai virus ce, kwamfuta ba za ta taɓa ganewa ba. Amma ka sani, duk lokacin da ka kashe kwamfutar naka ka kunna, to wannan abin zai zo ya turning da kanshi, zai kunna kanshi. Shi kuma wannan na biyun wanda an ce deep drive protection, da ƙasan shi idan ka duba akwai wani ɗan bayani wanda an ce scan for threat and as asynchronously or deep drain drive volume to reduce performance impacts. So a duk lokacin da ka kunna wannan, shi yana yin synchronization, ya duba maka shin akwai kaza, akwai ciwo, akwai da dai irin waɗannan, yana duba. Amma shi idan ka kashe shi ba zai iya kunna kanshi ba. Shi kuma wannan ɓangaren cloud delivery protection, a yayin da kake, amma bari in karanta wannan ɗan ƙaramin saƙon da ke ƙasa wanda an ce providing increases and faster protection with access to the latest protection data in the cloud, work best automatically, simple submission and turn on. To wannan kaman duk wasu software da zaka je ka ɗauko online, akwai software ɗin da zaka samu tana da matsala online da dai sauransu. Kaga zuwa automatic simple submission, simple submission file Microsoft to help protect. Ina ma a ce kana da Microsoft account, da za ka gane aikin wannan wallahi. Ga wani tamper protection nan wanda yana da zahi, wannan security ɗin da kake gani. Amma abin da nake so ɗalibi ya duba duk cikin wannan jerin abu biyu ne.
Daga real time protection sai kuma wannan na ƙasa wanda ake ce ma add or remove exclusion. Akwai lokacin da ka riga ɗalibi ya rage real time protection nashi, amma duk da haka antivirus ɗin yana cinye maka dukkan wasu softwares. Duk da ka riga ka rufe real time protection naka kamar haka, amma duk da haka antivirus yakan zo ya cinye maka komai. To idan har yana zuwa yana cinyewa, abinda za ka shine ka zo nan a yanda aka ce exclusion, add or remove exclusion, sai ka ce ka danna. Bayan ka danna Windows security ɗin nan, sai ka bashi alama yes. To a nan fa inda an ka ce add an exclusion, sai ka danna. To nan yana tambayar kashin a ina ne kake so ka bada dama. Yanzu misali, bari in yi maka da Hausa. Kana da gida, kana da mai gadi, sai ka ce ma mai gadin nan, "To mai gadi na, wannan harabar tawa, wannan ɗakin na, ba na so ka shiga wurin nan." To ma'ana wannan wurin kenan. Misali, idan ka zo ka ce mai kana da file ne, kamar yadda kake gani kamar haka, sai ka zo ka ce mai file ɗin nan wani irin file ne gare ka. Yanzu misali, muƙaddara yana cinye mini unlock tool ne kamar hakan nan, sai yanzu in danna unlock tool, sai yanzu in bashi open. Yanzu kai tsaye zai saka min shi ana yanzu, saboda already na riga na sa shi anan, shi yasa ba zai kawo shi ba. Amma bari in je in nemi folder. Yanzu zo in ce mai ina da folder, sai in ce mai ina da folder mai suna application, da yake ina gina wani app ne anan. Sai yanzu in ce mai select folder. To yanzu zai kaɗo shi anan. Yanzu idan ka duba, ga folder ta mai suna application. To na riga na ce mai yanzu da abin da a cikin folder ɗin nan ita ce wannan. Bari in yi minimizing domin ɗalibi ya ga abin da ke. Yanzu ga folder ɗina anan. Kaga folder ɗin anan. Wannan folder mai suna application, na riga na ba antivirus ita cewa to duk wani abu da nisa a cikin folder ɗin nan ba za ka ci shi ba, saboda na riga na gaya ma mai gadi na cewa to a yanzu wannan harabar ɗakin nawa ba na so a ce duk wani abu da a ci kaje ka gane. Yanzu idan kana so ka yi locating ɗin antivirus ɗinka, idan baka samu shi anan ba, za ka iya zakwa ka danna nan Windows search ɗin nan. Wajen ɓangaren Windows search ɗin nan, sai ka rubuta Windows security, Windows, sai ka zo ka rubuta Windows security. To a yayin da ka rubuta Windows security kamar yadda ke gani kamar haka, direct shine zai zo maka anan. Kaga daidai inda na wuce. Muna da different kind of virus threat wanda ba sai ka je ka saya ba, wanda Microsoft Windows kamar Windows 10, Windows 11 sun riga sun zo mana da wannan. Idan muka zo nan ɓangaren account protection, a nan waɗanda suke da Microsoft account akan kwamfuta nasu, su ne za su ci more wannan. Ɗalibi, idan kana da Microsoft account kuma kana da Windows 11, to anan zaka ci banza. Amma ka sani akwai wani abu da muke kira strong security, wanda a wannan wurin Microsoft ne da kanta za ta riƙa baka tsaro na musamman. Amma ni da ke na riga na cire Microsoft account ɗina, ba lallai ga wannan ba, kuma dole kai ka sa ba. Firewall network protection, shi kuma wannan ɓangaren dukkan wani abu da za ka je ka yi downloading online, misali ya kare ka daga network. Kamar su yanzu misali, idan ɗalibi yana yin gina website tare da mu, zai ga inda muka ce akwai inda za ka ga website yana da secure socket layer, SSL, ko kuma website ɗin da adda HTTPS da wanda baya da HTTPS, domin ya zamanto da tsaro. Idan ka kalli wannan darasin a shafin mu da ke Malamin Gida, za ka gane me nake ni anan. Nan inda an ce domain network, idan na zo na danna shi anan, to duk wani abu da ya zamanto na intanet ne wanda za ka zo ka yi browsing domin kada ka ɗauko damuwa, to wannan ɓangaren shine antivirus ɗin da ke kula da harkar network ɗinka. Private network, domain network, public network. Akwai network wanda kake ɗauka ta hanyar WiFi, hotspot da kuma na online. Misali, idan na ce public network, kaga public network shine wanda zaka iya zuwa ka jona kwamfutar ka daga wani router, wani WiFi na waya, wani menene. Shi kuma na private network shi ma yana kunne, shi ne wanda zaka iya zuwa ka yi browsing, ka shiga wannan browser, ka shiga wannan browser da dai wani abu. Sai app control. To wannan dai wajen da kake gani shi ma wani wuri ne mai matuƙar amfani wanda yakan iya ɗaukan dukkan tsare ka da dukkan wasu apps waɗanda ba a gaskata ba. Misali, na an ce smart app control, nan yana cewa enhanced protection from untrusted apps. Idan na zo na danna anan, nan ya ce min evaluation. Idan ka duba a nan ɓangaren na sama ɗin nan, ɗalibi, da kyau, nan an ce yana evaluation, nan an ce bai kunna a baya wajen. If smart app control spot malicious or untrusted app, it will block it to help protect your device.
Sai na biyu inda tsari na yake shine, while Smart App Control is evaluation mode, it will learn if it can help protect you without getting in your way too much. If so, it will automatically be turned on; otherwise, it automatically turn off. So ka gani inda na bashi. Idan har akwai wani matsala ga wani app ko kuma ga wani abu, shi da kai ne zai je kunna kanshi saboda smart. Idan kuma ba wani abu ne wanda ya kamata a haka ba, zai zo ya kashe kanshi automatic. To ina ba da shawaran a bar shi a nan a evaluation ɗin nan. A device security, shi kuma wannan ɓangaren device security shi ma yana da nashi. Akwai manage device encryption, musamman idan a ce kana da Microsoft. In kun baka Microsoft account, ba dole ne kai amfani da wannan ba. Wannan shi ma idan ka rufe su daga can, nan ma ka rufe su daga nan, saboda nan lahiya ne na report scan ɗinka. Idan scan ɗin da ake ma yana da lahiya ko bai da lahiya ma, nan za ka gani. Sai nan family option. Amma duka waɗannan ba wani abu ne wanda suka dangance ka ba. Abin da nake so ɗalibi ya kula a nan, idan ya zamanto cewa an cinye maka abubuwa, to nan suna nan a protection history. Idan ka zo ka danna nan, akwai inda yake action, sai ka danna shi ya koma turn on, sai ka bashi yes. To nan duk wani abu da aka cinye maka, idan ka zo ka danna mishi action, sai ka danna mishi on, sai ya kunna shi. A duk lokacin da ɗalibi ya shigo, za ka ga wannan ɓangaren, kana a wannan ɓangare na home. Idan na danna, idan ya kaka ɓangaren home ko kuma ya kaka ɓangaren virus and threat, to ka dai tabbata dai in ma ya cinye ma wani abu ne, ka zo ka danna allow threat, sai ka zo ka danna nan. To ni nan ba zan iya danna don't allow ba, amma kai zai iya nuna ma option na cewa allow this app. Ka danna mai allow idan ka ga abun nan da cinye ma kana amfani da shi ko kuma kana buƙatar shi. Mu sani, ga wanda yake da software na flashing, ya zama dole waɗannan abubuwa sai ka san su, saboda abubuwa ne waɗanda masu muhimmanci. Saboda idan baka san waɗannan abubuwan ba, za ka iya downloading ɗin software, virus ya riƙa canya. Alhali waɗansu mu da yawa sukan yi amfani da tool ne domin su ga cewa wai sun je sun saya Smadav. Abokaina, ɗalibaina, ina ba ku shawaran ku daina amfani da Smadav. Bari in gwada muku abin da ke ni da Smadav. Idan na zo na rubuta nan ne Smadav, to ba dai sai na sa antivirus ba, amma zan iya rubuta Smadav antivirus. Wannan shine Smadav antivirus, ba kuma talla nake musu ba. Wannan da kake gani shine Smadav antivirus, wanda ɗan ƙasar Najeriya ne da kai ne ya ƙirƙiri wannan antivirus. Mutum ne kamar kai, kamar ni, kamar kowa ya ƙirƙiri wannan antivirus. To no ne da ka tsaya kana ɓata maka kanka lokaci. Wannan scanning ɗin duk da kake gani wannan antivirus yana yi, ƙarya ne, baya aiki, ƙarya ne. Hasali ma yana iya ɗaukar data ɗinka ya kai ma wani. Shahar da nake baka, asalin Smadav yana cikin kwamfuta ɗinka. Bari nuna maka wata dabara domin ka cire ma kwamfuta ka duk wani datti da duk wata matsala da take ciki. Idan ka zo a nan ɓangaren window ɗinka ko kuma a jikin keyboard ɗinka, ka danna Control R, ko kuma ka zo nan ne ka rubuta ɓangaren search ɗin nan ko research, ka rubuta CMD. Idan ka rubuta CMD, command prompt zai buɗe kamar hakan nan, sai ka danna run as administrator. To bayan administrator ɗinka ya buɗe kamar hakan nan, kamar yadda kake gani kamar haka, a nan sai ka zo ka rubuta sfc, ka gudda, sai ka ce /scannow. Ka gani? Ka ga yadda za ka ba shi wannan comment ɗin, sai ka danna enter a jikin keyboard ɗinka. To da danna enter ɗinka, abinda wannan zai ce ma begin verification phase of system scan, verification 4% complete. To wannan 4% zuwa 5% zai ta tahiya ne sai ya gama. To a duk lokacin da kake da wani datti ko kuma wani abu haka, za ka yi ka hidda shi. Ina fatan ɗalibi ya fahimta. Idan kuma ɗalibi bai fahimta ba, yana iya ajiye mana tambaya a ƙasar wannan bidiyon, sai na ji ka.